To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyatowa tare da duba manyan batutuwa da ke faruwa a farfajiyar siyasar Najeriya, tattalin arziki, har ma da tsaro da sauran bangarori, ta hanyar shigowa da masana da kuma 'yan siyasa da muke duba waɗannan batutuwa tare da su. Za ku kasance da ni Umar M. Gombe kamar kullum, wanda na saba jara gama shirin. To a yau rana ta Talata, wanda yake 27 ga watan Janairu na wannan shekara ko miladiya 2026. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne dangane da abin da ya shafi dambarwar siyasa da kuma guguwar sauyin sheka a Najeriya, wanda za mu iya ganin abubuwa da suke ta faruwa a farfajiyar siyasa ɗin. Akwai rigingimu a cikin jam'iyyu daban-daban, kama daga ita kanta jam'iyya mai mulki ta APC da kuma jam'iyyar adawa ta PDP da ADC. Duka za mu ga akwai hayaniya nan da can, ga kuma guguwar sauyin sheka da ake samu nan da can, wadda ma ana zargin ita uwar jam'iyya ko kuma ita jam'iyya mai mulki ta APC da yin makarkashiya da hada rigingimu a wasu jam'iyyun don ta wato a lalata harkar adawa a Najeriya. To za mu duba wannan batu, kuma a yau bakon namu wanda za mu duba wannan maudu'i tare da shi, wato gogarmar siyasa ne wanda da shi aka kyankyashe jam'iyyar CPC aka kuma kafa jam'iyyar APC da tare da shi, kuma wanda har yau mamba ne a cikinta, sannan kuma mashahurin ɗan kasuwa ne wanda kuma yana sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Musa Abubakar ɗan Malikin Kabin Argungu, wanda ya saba shigowa wannan gida kamar yadda na faɗa. To ranka daɗe, barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Umar.
To madalla. To za mu duba wannan dambarwa ta siyasa da kuma guguwar sauyi sheka, duk da watakila kai a cikin jam'iyyar APC za ka iya kallon abin ta fuskar gaba ta kai ku, saboda an fi dawowa cikin ita jam'iyyar APC din fiye da ficewa daga cikinta. To amma bari mu fara da wannan babban biki mai cike da tarihi na wato Argungu, kamun kifi na Argungu, wanda yana daga cikin dai manyan bukukuwa da jihar Kebbi ke wato alfahari da su. An fara shirye-shiryen gudanar da wannan biki. Zan so a ɗan taƙaice ka yi mana shimfiɗa akan yadda bikin yake da kuma shirin na wannan shekara.
Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'da. Da farko dai ne ma Allah madaukin sarki godiya, wanda yake da kowa da komi, da ya bani iko na halarci wannan gidan Kaftan TV mai ɗimbin tarihi da mutane suna karuwa da shi, da kuma wannan maudu'i da ka ɗauko na siyasa da kuma tarihin ma shi gwargwadon bikin kamun kifi na Argungu. Alhamdulillahi, zai ba da ɗan takaitacce, domin in na ce zan baka tarihin bikin kamun kifin zai ɗauke muna mu kasa faɗa maganar siyasa. To na ɗaya dai shi dama wannan bikin kamun kifi biki ne wanda ya zama dalilin shi sada zumunci. Shine lokacin zan ce jahiliya, an ɗan samu ɗan targaro haka na ɗan tsakaninmu da Sokoto da Argungu, masarautun. Shine amma sai aka samu sarakuna suka yi ƙoƙarin kau da wannan, saboda a ga cewa an zama abu guda. Kowace masarauta ce mai cin gashin kanta: masarautar Sokoto, masarautar Kabi, Argungu kenan. Kowace masarauta ce. To amma akwai lokacin da aka taso aka dan samu dan hatsaniyar dan yaƙi haka.
Eh, to in ka ce lokacin jahiliya, kamar kafin jihadin Shehu kenan?
Eh, kafin jihadin Shehu. To wannan lokaci an dan samu abin nan da mu da su an zama kamar ba abu ɗaya ba. To ana tafiya sai Allah ya kawo canjin lokaci, sai aka zama abu guda. To za a nuna an zama abu guda. Sai shi sarkin da ke sarkin musulmi a wannan lokaci sai ya tashi ya ce yana son ya je Argungu. Ya bar Sokoto sai ya je Argungu. To wannan zuwan Argungu sai aka buɗa masa. Mu kuma ba mu da takamar da muke kamar ruwa. Muna da ruwa inda ake aikin shinkafa, inda ake aikin, inda ake da kifi. To sai aka yi mishi gagarumar tarbo, sai aka yi fara yi mishi su, wato bikin kamun kifin. Sai ya buɗu, sai ya zama to kowane sarki aka samu, kowace shekara ta zo, shi wancan sarkin musulmin ko bai nan da shi da wannan sarkin, ko da Allah ya sa ba su annan ba, Sai zama al'ada.
Sai ta zama al'ada.
To tun yana na Sokoto, tsakanin Sokoto da Kebbi, sai koma na Kebbi da Sokoto gaba ɗaya. Yana na Sokoto, ya koma na Kebbi da Sokoto, sai koma na Najeriya gaba ɗaya. To yana na Najeriya gaba ɗaya, sai ya zama na, kaji ai ana kiran shi Argungu International Fishing Festival.
Ya zama International.
Sai zama international. So amma mahwari shine wannan sada zumunci na a nuna an zama abu ɗaya. Sai kamar lokacin da wani mawaƙin mu ya rasu, Allah ya ji kanshi, Aliyu Dandawo, ko kuma da Sani Dandawo ɗan shi, ya yi wata waƙa yake cewa yanzu babu yaƙi sai ilmi, kullun zumunci mun ka taho gidan Kantana da gidan Shehu. Kamar gidan Kanta kasa shine ainihin zarumin mu a ƙasar Kebbi. So wannan shi ya kawo wannan. Amma kamar komi na tafiya da tarihi. Tarihi dai tsakanin Sokoto da masarautar Argungu ana son a nuna an zama abu guda, babu abun nan. Kuma sai muka samu ɗaya daga cikin sarakunan mu, don a ƙara mu abun ƙarfi, Sarkin Kabi Muhammadu Mera, sai kuma ya ƙara auren ɗiyar Sarkin Musulmi Abubakar na uku. Duk dai sai abu ya zama wancan tarihi da mun an ka zo sai aka manta da shi. To shine dai takaitaccen wannan bikin. Kuma ƙari shine mu muna son shi saboda yakan buɗa muna, wato yakan buɗa muna kamar ƙasar misali, saboda shi yanzu za ka ga ba ma Najeriya ba, duk wajen Najeriya an sani Turawa da mi za su zo ƙasashen waje. Sannan kuma yakan ƙara muna akan wannan da ka faɗi Argungu dai za a ce saboda wannan su ɗin. To akwai kuma ƙarin wani abu, yakan ƙara mana zumunci, domin duk sarakunan da ke gare mu na ainihin Najeriya, yawanci da yawan suna zuwa. To kaga ana wannan zumunci ne, sarkin da wannan abu yana kai su. Sannan za ga shugabannin ƙasa da yawa da muka yi da an yi kuma suna zuwa. So in banda dai ma ƙasa ta zama irin ta Najeriya, wani lokaci kila don kamata ya a ce yanzu ana nan, yanzu ana gyara. An yi shekaru ba a yi ba, don tun lokacin Buhari ba a sake ba. To kaga yanzu ana nan ana gyara garin, wuraren da ake waɗannan abubuwa. Da Allah ya taimake mu ma a ce inda duk ake yin su ɗin ana yin abu permanent, ai da mun karu da yawa.
Ya zama dawwamamme.
Eh, kamar yanzu in an zo maimakon gyara an yi shi permanent, sai a ƙara gaba a yi wani abu.
To ba temporary.
Eh, amma ana yin temporary ne. In an zo ko sai zai inda an ka gyara nan za a ƙara. Wanda ni ina roƙon yanzu kamar misali shi mai girma gwamna, domin abin ya shahi gwamnatin jiha ke ɗauka. Ai kaga kamar mu sarakunan, tunda sarakuna ba su da ƙarfin kuɗi irin wannan, to da gwamnatin jiha da kuma kamfuna. Yanzu za ka ga kamfuna da yawa sun ɗauke wani nauyi, sai su ce ai wani kamfani zai ce ai na ɗauki nauyin kaza ga waɗanda suka yi na ɗaya ko waɗanda ko kuma wani abu da za a yi na abun nan zaka Muna da kuma abubuwa na gudun amfanin gona, muna da abubuwa na gudun tarihi irin su halbin kibau, irin su buwayayin abubuwa dai kamar irin su Akwai dai ababe da yawa bayan su din.
waje haka da sauransu.
Akwai al'adu da yawa da ake gwada ma mutane. Kuma za ga mutane da adda ruwa irin su Cross River, irin su Rivers State da saura sun kwaso kayayyakin su na gwadin al'adu. Da yake abin ba na gida ne ba kawai. To kuma akwai wasu abubuwa da suke na hikima, wanda akwai wani abu da muke ce ma wanda za ka shiga ruwa, wanda ya daɗewa a ruwa.
Eh, a nitse.
A nutse, wanda duk ya daɗewa. Kaga wannan Ta musamman ce.
kuma kyautarsa ta musamman.
Da kuma irin wasu tsuntsaye wanda suka buwaya, sai a jefa su a ruwa a ce wanda ya kama. Akwai wani abin da ke ce mulmule da sauran dai sunayen tsuntsaye. Da wasu abubuwa da muke masu hikima irin na hawan giginya. Ka san giginya ba ta da wurin kama aka hau. Akwai wanda zai hau. To kuma akwai waɗanda Allah ya samu martaba wajen irin nutsewa ruwan. Akwai lokacin da gwamnan mai, ina tunawa, Aleru ne, ya ce ya yi ma wani ritaya akan ya kowa irin daɗewa a ruwan.
A cikin ruwan.
A cikin ruwan. Ya ba shi kyauta irin mota, haji da sauransu. Kuma ya ce ya na mai tara, amma duk da haka bai bari ba shi, saboda abin da yake so ya gada. So akwai abubuwa na gado da yawa waɗanda ake gwadi ga wannan na al'adu. Shi yasa ake ganin tura na zuwa, saboda suna karuwa da wannan.
Wato ba maganar ruwan kaɗai ba ne.
A ba maganar ruwan ba ne, da maganar kihin. Kuma Allah ya ma wannan wurin wata martaba. Domin akwai mutanen da za su zo, in sun zo suna mamaki. Ka san kaman Kwara da yake suna da babban ruwa, za ka iya haɗe in kasa ruwanmu ba za ka gansu a Kwara ba, ɗan sun yi ɗan kaɗan. Amma kuma wani zai yi mamaki irin yawan dubban mutane lokacin su ɗin, yadda za su iya shiga, kuma a shiga cikin ikon Allah a yi ta lahiya, kuma da irin kihin da ake samu, ana mamaki wannan ɗan wuri ɗan kaɗan haka. To wata martaba ce, ka san ko.
Wasu na cewa wai kifayen kamar sadda za a yi bikin ake zuwa a zuba su ciki.
Ah, ina, yanzu in ka zo ruwan ma, in ka zo ruwan zaka gan suna ta tashi. Ai akwai lokacin da suka yi gobara, ina jin shekara ya kai 4 zuwa 3.
To suka fashe.
Suka yi gobara suka hito, saboda ba a kama su ba, suka hito da kansu, mutane na tsintar su a hili. Sun matsu, sun kaman kasanci da ke yana haihuwa. Abu ne na Allah, ba haka ba ne. Ai in ka ji mutane da ke cewa ana sa su, ina, ai ba za a iya sa kihin da ake kamawa. Ai abu ne na Allah. Ka san kowane wuri da martabar da Allah ya bashi. Za ka ga abu dan kaɗan amma da martabar da Allah ya mishi.
To wannan shirye-shirye na bana yana nan tafi ana
Ana nan ana yi. Ana nan ana yi, kusan ana nan ana gyare-gyare, dama ana gyara wuraren da ake yin waɗannan ababe. Ana nan ana yi.
To wasu na cewa kamar duk wanda ke Argungu, kamar a yarinta har zuwa tasowa dai, ba wanda bai iya su ba, ko kuma ba wanda bai dai iya ruwa da makamanta haka ba. Ana samun wasu 'yan Kebbi wanda su ba ruwansu da harkar ruwa?
Gaskiya shekaru da suka wuce ana samu, amma yanzu saboda mutane sun saki al'ada.
Eh, haka.
Dan kaga a da duk wanda a mu haka ko da ya tashi, ruwan ma su ne wurin zuwa a yi wanka, su ne wurin zuwa a yi wanki, kuma kana iya shiga ka yi lalabe ka kama kihi. Amma yanzu saboda karatu, wani kila an aihe shi bai iya ruwan ba, uwayen sai su hana shi zuwa, saboda dalilin in baka iya ba kana iya samun matsala. Amma shekarun da sun ka wuce, kusan kowa na yi.
kusan
Amma yanzu gaskiya ana iya samun wanda ba su abin nan ba.
To masha Allah. To madalla, bari mu tafi zuwa ga maganar siyasa. Bari mu fara da jihar Kebbi din. Na ga wani taro da kuka yi a kwanakin baya na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ku ta APC, wanda kuka yi taron wayar da kai da kuma haɗa kan al'umma wajen magance waɗansu matsaloli da suka yi ta faruwa a siyasun baya, cewa akan yi siyasa kuma bayan samun nasara kuma sai a yi watsi da waɗansu. Ina so in ji ƙarin bayani dangane da wannan taro da yadda kuka gudanar da shi.
To alhamdulillah, wannan taron ai rana wata ne ma muka yi shi yau sati ɗaya. Kuma dalilin shi shine, gaskiya tsakani da Allah, mun ƙara yin shi ne saboda ainihin shi mai girma gwamna. Don inda aka fito, a gaskiya tsakani da Allah, yawancin mutanen da ka gani a wannan taron dattawa ne, amma kuma suna korafi yadda abubuwa ke tahiya ba su ji daɗi ba. To sai muka ga da ita jam'iyya da mu da waɗanda suka samu madahin iko, ya kamata mu yi ƙoƙari mu ƙara haɗa kai, mu ga cewa babu bambanci, saboda ba don komi ba, saboda shekara ta 2027 shi mai girma gwamna, ga yadda muke gani yana ta yadda al'amuran shi, mu ba shi goyon baya ya zama wannan yankin an ba shi ƙuri'a Wadda bai samu can baya ba, a nuna ana tare da shi saboda irin mutunta mutane da irin mutunta kuma ita yankin namu da yake yi, da kuma ganin bai ɗauki bambancin jihar Kebbi, dan shi dan Gwandu Emirate ba ne ko dan kaza ne, ya ɗauki abu guda ya ya haɗe kowa Wajen aiki ne, wajen mu'amala da jama'a ne da sauransu.
Na gane. Duka ɓangarorin Kebbi duk ana damawa da su.
To wannan dalili shi yasa muka ce to mu a matsayin mu dattawa yanzu ba wai mukamin siyasa ke gaban mu ba, a'a, mutuncin mu shine muke son mu haɗa kan mutane, ya zama yaro ya matasa sun ga datta sun haɗa kai, ai goyon baya za su ba da, saboda kowa zai so ya ga abin da cijo yayi ya yi shi. To shi au dalilin wannan taro da kaga mun yi da kuma nuna masu waɗanda Allah ya ba madafin iko su ga mun haɗa kanmu, kuma duk wanda muka ga zai ɗauko wani abun da muka ga bai dace ba, mu je mu same shi, mu nuna mishi abin da aka yi ba daidai ba ne. Ita ma jam'iyya, kamar da ka ji mai magana cewa muna son a sabunta katin zama ɗan jam'iyya, muna son a sabunta katin dan zama jefa ƙuri'a, INEC kenan.
Na katin zaɓe.
Muna son NIN number ya zama kowa kuma yana da NIN number. Dalilanmu shine mun kula muna da yawan al'umma, amma ba mu da damu 'yan siyasa, sai mu ga kamar wato mu kaɗai za mu zo mu yi ƙuri'a. Wasu na iya barin wasu na iya ganin cewa ai bai dace matan su je su yi ƙuri'a ba, wasu na iya ganin 'ya'yansu bai dace su yi ƙuri'a ba, har dai musamman ƙauye, saboda ba su san ba su gane mahimmancin ƙuri'a ya yi magana kuɗi ba, saboda ita ɗaya za ta iya sa ka canza zaɓe ko ka zaɓi wanda kake so kuma ka bar wanda ba ka so in kana da ƙuri'a.
Na gane. Haka ne.
In ma ka ce ina son wane, to babban matsala in baka da ƙuri'a aikin banza kake. Mun kula kuma muna da 'yan, muna kiran 'yan banga siyasa, muna da su. To amma sai ka ga 'yan banga siyasa iyaka ɗaya za su kuwa sai wane.
Su ma ba zaɓen suke.
Amma kila ba su ƙuri'a. Kaga me amfanin ka zo kana kiran sai wani ran jeho ƙuri'a, kuma duk inda za a da kai ake zuwa, kuma alherin abun ga shi kake ci, kana yi mai kuwa kuma kana son, amma kila ba ka iya jefa ƙuri'a ran jefa ƙuri'a.
Amma ba ka jefa ƙuri'a.
To suna cikin irin mutanen da muna son su gano fa ba wai bai kuwa kawai za ka yi mutum ba, a'a, kana da ƙuri'a, alherin da yake maka ran da yake son a zaɓe shi, ka tabbatar da ran nan ma za ka mishi banga, ran nan za ka nuna cewa kai ai kana son shi. To amma sai kana da ƙuri'a. To mun kula da cewa in muka yi wannan, muka wayar da kan jama'a, da izinin Allah in an zo za a samu ƙuri'a. Don za ka wani lokaci sai an ce mutum miliyan kaza sun An yi rijistar su, amma wajen jefa ƙuri'a sai ga ba haka bane.
An yi rijista.
Kuma in ka duba, akwai wani wanda ya magana an da INEC, wanda ya karkashi ya aiki Kano, yana cikin abin nan. Don wannan abin da namu tafiyar mu, in ka lura, tahiya ce ta yawanci ma'aikata, wato tsaffin retired.
Eh, haka na kula.
Muna da ɓangaren waɗanda suka zo aikin zaɓe, muna da ɓangaren injiniyoyi, muna da ɓangaren kusan dai kowane wuri ma'aikaci ko SS ko mi ka gama, duk wannan ya kumshe ka. Kaga in abu ya taso yana da sauƙi, kowa na da ana da ilimin abun, sai a ce mana ga aiwa ne ka ba mu shawara. To masana ne aka haɗe wurin, waɗanda sun zo sun yi ritaya, suna son su shigo siyasa, amma kuma ba su shigo ba sai irin wannan.
Na gane.
So wannan shi yasa muka haɗa wannan ita ƙungiya ta abun nan. Kuma da yake dai ni an daɗe ana yi da shekarun da an ka samu, sai suka ce ni in zama shugaba ga wannan tafiya ɗin.
Masha Allah. To wasu na ganin wannan yunkuri naku kamar tunkarar kalubalen adawa ne na musamman jam'iyyar ADC da kuke ganin kamar tana ƙara ƙarfi, za ta iya muku barazana. Yana da alaƙa da wannan?
Wallahi ni in mutum na magana akan maganan ADC jihar Kebbi, mamaki yake bani. Kasan shi sanin tarihin abu da kuma yadda abu ke zama daban, kuma yadda abu yake daban. Wato ban hana ƙasa ba, ita ƙasa a ce ADC na da ƙarfi a ƙasa, amma dai ba Kebbi ba.
Ba Kebbi ba.
A'a.
Duk da yadda ake kallon tsohon ministan shari'a, duk da yana fuskantar shari'a a yanzu shi ma kansa, Wato Abubakar Malami, wanda kun yi harkar siyasar nan sosai da shi a baya.
Wato Allah ke kama mutum abu, amma tsakani da Allah ni ban so abin da ya samu shi ba.
Oh, to.
Ka san dalili na? Wallahi na so, kuma ina roƙon a bashi dama ya yi siyasa.
A adawar ko ya dawo cikin ku?
A adawa.
A adawa.
Ya tsaya a adawa ya yi siyasa, saboda shi bai hosan siyasa ba, ka gane?
Bai taba tsayawa takara ba.
Bai taba tsaya takara, ya taba tsaya takara.
Amma bai taba ci.
Amma bai taba ci ba. Ya taba tsaya takara ƙarƙashin ina chairman na jam'iyyar ANPP, member na House of Rep. Bai ci ba. Ina ANPP chairman a wanda ya takara, wanda ya mana chairman ya takara gwamna wani lokaci, Sanata Faruku Bello Bunza, sun taba tsaya takara da shi. Amma wannan takara daban, don takara ce mai sauƙi. Yanzu takara take takara tashi.
Ta gwamtun da gwamna yake.
Gwamna yake so, kuma yana rubuta yana son gwamna lokacin da gwamna yake gwamna a kai. Kuma yana tare da gwamnan da ba sakakken gwamna ba ne ga mutane, mutane sun yarda da shi. Ni abin da sance maka ban ji daɗi ba, ina son a yi siyasa, saboda yanzu shi har yanzu nan bai san mutane na da daraja ba.
Shi tsohon minista?
Bai sani ba, saboda sa'a ce, ka gane? Ai sa'a daban.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Sa'a daban, siyasa daban, sanin darajar mutane daban.
Haka ne.
Shi sa'a ya samu.
Eh, to amma duk lokacin da ake maganar Malami, kai baka ga kallonsa a matsayin barazana, tunda har kana cewa da an ma ba shi dama ya tsaya takarar ba komai ba ne?
Wallahi ni ban kallon shi a matsayin barazana. Kuma wallahi ina gaya maka tsakanina da Allah, a cikin zuciyata na so a bari a yi ina son a bari a yi siyasa da shi, saboda sai an yi siyasa da shi zai san mutane suna da daraja, zai san kuma zahin faɗuwa, zai san zahin samu, saboda ko guda bai sani ba cikin wayannan yanzu, ka fahimce ni?
Zai gane.
Amma yanzu mutane sai su ga kaman wai ana wasu ababe ne don Wallahi ni tsakani da Allah, kowa da irin yadda yake kallon abu.
don a tauye masa.
Ni da yadda nika kallon abu, ya kamata a ce an bari ya zo ya yi takara don ya san darajar mutane, saboda sa'a ya san bai san darajar mutane ba.
To, amma in muka ajiye maganar ra'ayinka na siyasa daban da kuma tuhumar da ake yi masa, baka goyon bayan don ka sha maganar yaƙi da cin hanci da rashawa da sauransu a Najeriya?
Ni wannan maganar ban son ta.
Na'am.
Ka gane, ba ni son ta sam, tunda ana fuskantar kotu, ka gane?
Haka ne.
A duk ana fuskantar kotu, ana Ana zargi da sauransu.
Ana zargi ne.
Wannan abin da ya faru ya zame can, ko ba gaskiya ba? Ni ba zan so in ce komi ba akan wannan. Abin da dai nake so ni ga abin nan, in an gama tuhumce, Allah ya bada dama ya so ya takara, saboda in yi takara to sannan ni gaskiya zan faɗa ma, tsakanina da Allah nake magana, wallahi sannan zai san mutane suna da daraja, don yanzu bai sani ba. Kuma waɗanda ke bin shi su kansu ba su sani ba, ba su san mutane na da daraja ba tukuna.
Sai an shiga fage,
Amma mu da muka san wahalat, muka san kuma wahalar mutane, muka san kuma inda aka kawo da inda ake yanzu, wallahi mun so a ce yana lafiya zai takara.
To amma wasu na ganin cewa ya tara makudan kuɗi wanda za a iya yin amfani da kuɗin wajen raunata wannan jam'iyya mai ci ta Comrade Nasir Kauran Gwandu.
Malam Umar, Wallahi Kebbi ta wuce nan yanzu. Can da ne mutane ba su san ciwon kansu ba. Amma a Hausa na cewa an yi walƙiya gari ya waye. Wallahi ta wuce nan. Zaton ai kowane mutum yanzu ya hito zaɓe, mutane sun ai ka san shekaru ne da aka ana siyasa, ana ta samun wasu ƙalubale da wasu ababe da ake gani. Ai wani Hausa na cewa, wani karin magana Hausa ke cewa tutun kare baya taki.
Eh, lalle kuwa.
Tutun kare baya taki. Wai don kaga ka aje kuɗi, ai shi mantawa yayi. Allah ya ji kan mai gidanmu da shi.
Shi Janar.
Janar Muhammadu Buhari. Ai Janar Muhammadu Buhari ya taka da masu kuɗi. Amma da yake ba kuɗin ke yi ba, Allah ke yi. Kuma Allah mutane sun ba shi gudunmawa, shi ya san da kuɗi ne da bai kai ba.
Gaskiya ne.
Don masu kuɗin sun yi neman su karya shi.
Gaskiya ne.
So saboda haka maganan wai ya tara kuɗi, ai ina, ni wannan bata dame ni ba a jihar Kebbi wallahi.
To, bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kuma kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da gogarmar siyasa, musamman kuma ɗan kasuwa na jam'iyyar APC mai mulki, wato Alhaji Musa Abubakar Dan Malikin Kabir Argungu, wanda muke duba wannan a dambarwar siyasa da kuma guguwar sauyin sheka a Najeriya. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, ku biyo mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masha Allah, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Alhaji Musa Abubakar Dan Malikin Kabir Argungu, kuma mashahurin dan siyasa a jam'iyya mai ci ta APC, wanda muke duba wannan maudu'i tare da shi. To ranka daɗe, barkamu da dawowa.
Barka ka dai, Malam Umar.
To kafin mu je ga batun guguwar sauyin sheƙa, bari mu sake duba wata wato wani kalubalen har ila yau a jihar Katai ta Kebbi din, inda aka samu sabon shugaban jam'iyya mai adawa ta PDP, wato Kabiru Tanimu Turaki, shi ma daga jihar Kebbi ne. Wasu na ganin kamar wato adawar tana nema ta yi muku yawa a jam'iyyar APC, duk da cewa kuna musanta cewa ba ku da wata fargaba.
To, kasan inda aka ce an samu wani abu, ko mutane na bashi ma'ana. Amma in ka duba ai da PDP da ADC kusan duk abu guda ne. Yawancin mutanen da ke ADC, wai mutanen da ke PDP, su ne suka wace zuwa ADC. Ko da ma ta su ɗaya, saboda ɗan bambancin ba yawa gare shi ba. So su ne, sai kuma ga su su kansu in ka dibi tafiyar tasu, su ma suna da nasu rauni a jam'iyyance, da shi yanzu misali Allah ya ba shi shugabanci na ƙasa, to amma kuma ita uwar jam'iyya a jiha kuma gashi suna da nasu ƙalubale da shi. So ina ganin wannan ma abin ya kamata, da yake dai ya jima yana siyasa, ya ƙoƙarin rufe wannan gibi, amma ba maganan takara ba. Mu ba mu ɗauki wannan akwai wani barazana ga wannan ba. A maganan ma yadda za su haɗa kan ita.
Amma kasancewan shi shugaban jam'iyya na ƙasa duka daga jihar Kebbi, babu wata matsalar da za a ce?
Gaskiya ba mu ɗauki ba, ni ban ɗauki akwai matsala ba. Zaman shugaban jam'iyya, cinda ita jam'iyyar ma gaba ɗai can ɗin ya kamata a ce sun ruwa mai, amma kuma maganganu da suke A cikinta ma akwai baraka.
baraka ma a
So kuma wannan kaga dai gaskiya baraka ce ta jam'iyya, ba iya cewa ai wasu jam'iyya jihar jam'iyya mai mulki ta kawo. Don wannan baraka da jinta kamar dai tsohuwan baraka ce. So gaskiya ban ganin akwai abin nan damuwa game da wannan. Kamata dai ita PDP su yi ƙoƙarin su haɗa kai, tunda Allah ya sa sun samu shugaba a nan, a zama ana taya ma da murya guda tukuna, don ita ce babban abu a
To ai suna ma kotu yanzu, wanda ba a san ma wani ɓangare ne sahihin shugabancin ba a jam'iyyar da ya kawo yanzu.
To kaga waɗannan abubuwan nasu, gaskiya shi ban ɗauke shi akwai wata doguwar damuwa ba. Malam Umar, a jihar Kebbi 2027 ba a nema Allah shi shigi ba, amma da izinin Allah, da yadda Allah, abinda zai kawo ma Ƙaura rashin cin zaɓe, wallahi da izinin Allah shi na da wuya. Saboda Hausa na cewa swahiyar da ka zama, juma'ar da ka zama, tun Laraba za ka ganinta. Gaskiya ba wai don abin nan ba ina APC ba, a'a, wato Allah ne ma mutum baiwa. In ya baka abu, babu abun da Ubangiji bai so irin ya baka abu wani ya ce bai yadda da kai ba. To duk lokacin da ka samu wannan, to Allah zai kama kana yaƙi ne da Ubangiji.
To wannan ya nuna al'ummar Kebbi sun yarda da Ƙaura ke.
Al'ummar Kebbi sun yarda da Ƙaura, saboda a mutum bai sani sai in yana hulɗa da jama'a da irin maganganunsu. Gaskiya tsakani da Allah, Allah ya mishi baiwa game da wannan. Mutane jihar Kebbi, yanki gaba, don akwai za ka samu wani shugaba, wani ɓangare sun yarda da shi, wani ɓangare ba su yarda ba. To shi Allah ya ɗinke mai jiha ɗin, kuma ba don komi ba saboda irin zuciyar shi, saboda akwai zuciya
Kuma wasu na ganin kamar su Adamu Aliero, wanda manyan 'yan adawa ne a baya, duka sun dawo cikin tafiyar APC, ga kuma tsohon minista Atiku Bagudu, a minista ne ma a yanzu, Atiku Bagudu na kasafin kuɗi.
Akwai wannan, kuma akwai forewa ta Allah. Ai kaga da yake Allah ke ba da milkin, ai ya same shi ba su tare.
Gaskiya ne.
Sai dai sun ƙara ƙarfi.
Gaskiya ne.
Sun ƙara mai ƙarfi yanzu. So don kullum ni ina son mutane su lura fa akwai tsarin da Ubangiji yakan sako don ya zama mutane aya. Wani na iya ganin sai ina cikin abu zai yiwu, sai Allah ya hidda kai.
Kuma sai abin ya yi.
Sai abu ya yi, ya gwada maka kai ko baka isa ba, Allah ke yi. Wannan shine. Sannan kuma kaga bayan wannan sai kuma ƙarfin ya ƙara ƙaruwa, kuma sun dawo su kansu, kaga an ƙara samun.
To wato haka kake gani kamar za ta faru ga Malami wanda ke ganin kamar shi ya kawo gwamnan ma, shi ya yi a duk abin da zai yi a baya saboda ƙarfin kujerarsa, amma yanzu zai iya samun darasi?
Ai zai samu darasi. Shi yasa ce maka na so a yi zaɓen saboda ya samu darasi, saboda samun darasi zai sa ka gyara wasu abubuwa.
To Allah ya gyara mu.
Amin.
Bari mu je ga wannan sauyin sheka. Bari mu fara da Kano kafin mu dawo ga zarge-zargen da ake wa jam'iyyar ku ta kulla wato rigingimu don a riƙa dawowa cikin jam'iyyar ku ta APC. Amma ya ka kalli dawowar Kano, wato gwamnan jihar Kano, da kuma raba gari da tsohon ubangidansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso?
To ni Kano yadda nika kallon ta ban ji daɗi ba.
To a hakan ma?
Eh, na ji daɗin mun samu ƙari.
Yawa, eh.
Tsakanin jam'iyyar mu ta samu ƙari. Amma ban ji daɗi tsakanin Abba Da Kwankwaso.
da Kwankwaso. An samu baraka.
Saboda mi? Na so Abba da Kwankwaso duk inda za su tai su tai tare, su zama uwa ɗai uba ɗai. Dalili na guda uku.
Yawa, to bari mu ji su.
2019 da Abba ya hito takara, tsakani da Allah jam'iyyarmu ba ita ta ci zaɓe ba.
A 19?
A 2019.
Eh, haka.
Saboda son da aka yi ma Kwankwaso, ba Abba ba.
Eh, to.
Kuma majoritan 'yan Kwankwasiya wallahi ba sa son Abba.
Amma Kwankwaso na da wata al'ada, kuma ita ce kamar kasan ita Kano kamar wani gado ta yi. Allah ya ji kan Malam Aminu Kano. Ban ce Kwankwaso ya yi koyi da shi ba, don koyi da Malam Aminu Kano sai irin su Sardauna, sai Sardauna.
Kuma duk sun shuɗe.
Sun tahiya su suka yi koyi da irin su siyasa Malam Aminu Kano. Amma dai ya samu wata daraja wadda a yanzu duk wani ɗan siyasar Kano Allah bai bashi ita ba. Saboda kamar yanzu ne idan Kwankwaso ya ce kai nake so, to ɗan Kwankwasiya na ƙwarai bai kauce.
Ta zauna.
Ta zauna. Shi kawo Abba.
Duk da ba a san sa.
Ko ba 2019 yan Kwankwasiya na ƙwarai waɗanda ya rufe ɗaki da su, ya yi shawara da su, su zartar da shawara, duk ba son Abba. Amma ya yi tsaye sai Abba. An kai takara bai ci ba. Aka zo 2023 Kuma ya sake.
Ya kuma sake.
Lokacin ma Abban ya karɓi, don wancan zaɓe da aka yi saboda ya ci, sai Abban ya sake samun martaba, aka yi Abba Gida Gida, in kana tuna.
Tun da an hana.
An hana shi wancan, sai mutanen Kano suka yi tsaye saboda suna da gogewar siyasa cikin Najeriya, suna na ɗaya da waɗanda suka yi siyasa. Saboda ba siyasa kuɗi suke ba, suna siyasa ta yarda. To sai Kwankwaso ya yi tsaye kuma ya sake kawo Abba, Abba ya ci zaɓe. Kuma tarihin da aka yi na Kwankwaso na gwamna, duk abin da ya yi Abba yana tare da Abba. Abin da duk gwamnatin ta yi yana cikinta, tare da Kwankwason da Abba ake yi. Ka fahimta?
Eh, sosai.
Kuma zan faɗa maka wani abu, ka rubuta. Abba, ba zan yi abin nan da ba zan faɗi wasu abubuwa, amma ba zan ce kuma zai ci ya yi regretting ba, tun da ban san abin da Allah ya shirya mishi ba. Amma idan ana samun irin wannan haka, domin kitsawa ne aka yi.
An shiga tsakanin su.
An shiga tsakaninsu. Ai in kana tunawa, tun ba a kawo zai fita ba, an ɗora waɗannan maganganun cewa kamar gwamnatin hannun Kwankwaso take.
Kwankwaso take.
Waɗannan irin masu hura wannan su suka kawo wannan. Ni tsakani da Allah na ji daɗi an ce gwamnatinmu ta jam'iyyarmu ta samu ƙari, amma na yi mai baƙin ciki rabo su. Na so a ce tare suke.
To wasu har yanzu na ganin cewa akwai yiwuwar shi ma Dr. Rabiu Kwankwason ya dawo jam'iyyar APC idan har za a cika masa wasu alkawura.
Ai me Hausa ke cewa? Ai a Hausa na cewa kurbi ya bata sha. In ma ya dawo jam'iyyar APC ba tare da Abba ya dawo ba, za ga ya dawo shi kadai ne. Ka gane? Amma da Allah ya sa suna tare, domin dama Kanon ta buwaya saboda Kwankwaso. Amma yanzu an samu rabuwa. Duk da an kai da shi Abba din da shi Kwankwason, sai sun samu raguwa, don duk yadda an kai dai matsayin shi yana gwamnati, sai ya da wani abu.
Gaskiya ne ƙwarai.
To kaga shine nake cewa ni ba zan ji daɗin irin wannan siyasar da za ta zama kamar a ga akwai a ƙalubale na cin amana ba.
Gaskiya.
So kaji ni dai a Kano
Inda kake kallon abin.
Eh, ni yadda nake kallon abin, wato kamar yadda nake ce maka, ni ban ji daɗi ba saboda me? Rabuwarsu da kila kamanta ina ɗauko maka wani, na yi magana akan Sokoto lokacin da Kano, muna magana a kahin zaɓe. To kusan abun da ya faru yanzu, ni dai bai zaton zai faru a Kano ba. Bai zaton zai faru a Kano ba, amma saboda ita siyasa ta tara mutane iri-iri.
Gaskiya ne.
Ta tara na ƙwarai, ta tara na banza, ta tara munafukai, ta tara na waɗanda ba munafukai ba, ta tara kowa.
ta tara na
To shi kawo rabuwarsu. Kissa da munahici sun shigo, sun raba, an raba gari.
To amma yanzu da ya shigo cikin jam'iyyar, wanda tuni an sauke tutocin jam'iyyar NNPP, an dasa na jam'iyyar APC, an sake rubuce-rubuce, an ƙawata gidan gwamnati da ita wannan jam'iyya taku.
Ya kake kallon dangantaka za ta kasance, duk da dai mun ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin duk sun karɓi wannan gwamna, kuma kowa ya ajiye muradinsa na takara, an ce Abba ne zai takara kai tsaye ba hamayya a 2027? Shin kana ga akwai karan batta duk da wannan haɗuwa, koko dai cikin ruwan sanyi APC za ta iya samun wannan tikiti?
To, Allah ya sa dai na ɗaya ya tabbata gaskiya ne alƙawalin na cewa ba mai takara.
To, ya zama sun cika alkawari.
Allah ya sa ya zama gaskiya, shine na farko. In an samu wannan kam, to gaskiya a ANPP ta samu matsala, saboda duk wanda ake so ga ƙarfin su, in ka dibi ƙuri'ar da aka samu wancan lokaci, ga ƙarfin gwamnati, ga ƙarfin su kansu su Gandujen da sauran waɗanda za su to su taru,
kuma ya zama ma guda biyu duka
ba hamayya. To wannan kuma ya danganta da kila irin martabar da kila wani ɗan takara na ANPP. Kuma ita ANPP ai babu tabbaci har yanzu, tunda ana ganin tana ta baraka da cewa shi ma jagoran yana iya koma wata jam'iyya.
Ko ADC ko ya dawo.
Ko kuma ko abin nan ko ya dawo. To ma ya ƙara dawowa kan ai ita ma hamayyar ta ma ƙare gaba ɗaya in ya dawo cikin jam'iyyar APC, dan da ma jima'a din Allah na tuba ba shi Abba yake da su ba, Allah shi mallaka musu shi Kwankwaso.
To ya kake kallon wannan zargi da ake na cewa iya siyasa ne da taku irin na Sanata Bola Ahmad Tinubu wajen iya kisisinar da yake jawo da wannan gwamnoni a PDP sun kai 18, sannu a hankali yanzu saura ƙwaya huɗu kawai suka rage? Kamar kai ma ka gamsu akwai hannunsa wajen kitsa wasu rigingimu da ke tilasta waɗannan gwamnoni dawowa APC?
To, ni ban iya cewa haka, amma dai biri ya kama da mutum, saboda na san yawanci ba mai iya barin jam'iyyar shi in ba da yana da kana gwamna ka bar jam'iyyar kan ba kana da wani takamaiman alkawali ko kuma wani tsarin da ka ganin zai ƙara taimaka maka, kamar yadda shi gwamnan Kano yake hudi, ya yi wannan ne don ya ja ma Kano
Haka ya ce.
haɗin kai da kuma samun wasu albarkatu da sauransu. Amma dai gaskiya babu ko shakka shi wannan shugaban ƙasa na yanzu tabbas ya kai ɗan siyasa kuma ya kai zarumi, saboda gaskiya tsakanin da Allah ya fasa jam'iyyar PDP tumin tun sa Wike
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Har ya bashi minista kuma.
Wannan ya tabbatar da alaƙa.
An yi amfani da shi ta nan. Wannan ya nuna akwai duk dai jajircewar da ya kuma bari har yanzu Wike na ta abubuwan dai, amma dai bai taka mai birki ba.
alaƙa Haka ne.
Amma dai ina ganin kamar ya kamata a ce jam'iyyanci a yi gyara Wiken nan. Da yanzu Wike wace jam'iyya yake da?
To, Yana ikirarin dai PDP.
Sani ba. To, yana ikirarin PDP, amma PDP ta ce ta kore shi.
Eh, ƙwarai kuwa.
APC kuma gashi ne ya shigo ana ta rigima da shi, cin daga rigima can A Rivers ya kawo cewa kuma yana son, so kaga mu taɓa ganin haka ba.
a Rivers. Tun da gwamnansa ya riga ya dawo.
Gwamna ya dawo a ƙarƙashin APC, sai da kaga bai yiwuwa kuma a tsarin APC ma, tsarin constitution na APC tun farko abin ta ce duk wanda ke gwamna Rubuce yake a constitution na APC, Automatically da ka zama sabin gwamna Shikenan ka zama.
Shine shugaba. Shine shugaba. Shikenan.
Dama gwamnoni da sun yi su ne waɗanda in babu sabin gwamna, wanda ya taɓa gwamna shine leader. To yanzu an samu sabin gwamna, kaga babu abin da zai iya yi.
To kamar yadda da wasu suka yi hasashen kila su a Ganduje za su yi turjiya, ashe sun san ka'idojin
A ka'idodi ne ai yana na ai in ka tuna shi Ganduje da shi aka yi, na ce Ganduje, Kwankwaso da shi aka yi wannan.
Har da
Da su Magatakarda da sauran gwamnonin da suka dawo ƙarƙashin abin nan APC wannan lokaci, wanda suka to tare da tsohon shugaban ƙasa, ai tare aka yi da su cewa duk su suka yi ma wannan dokar Shi ya kawo matsala ma lokacin tsakanin Bafarawa Da Wamako.
Oh, ƙwarai, a Sokoto an samu wannan, da Wamako.
Ya kawo matsala Kano da Shekarau.
tsakanin Malam Shekarau
Duk inda ake da sabin gwamna ya zama abin nan ya kawo. Ai shi wannan automatically haka ne.
Gaskiya ne. To, wannan wato adawa da ake ganin, duk da ka kwatanta shi shugaba Tinubu da ƙwararren ɗan siyasa, wasu na ganin cewa idan aka kashe adawa, soja siyasar za ta zama lami, ba za a ji daɗin yin ta ba, saboda ba mai kwabarka ko ya gaya ma a cikin zafin adawa ga kuskuren kama don ka gyara. Kamar kana kallon za a kai ga wannan mataki?
Wallahi ni ba na son wannan din, ban son a kai ga wannan matsayin.
Ka fi son dai adawar ma
Don gaba ɗaya siyasa za ta lalace. Dama abin da ake so siyasa, idan an zo zaɓe 60-40, kwashi kashi 40, yan adawa na da 40, gwamnati na da 60.
Kai kana da
Na ɗaya, 'yan siyasa za su yi daraja. Na biyu, ita siyasa za ta yi daraja. Na uku, idan ka ci zaɓe, waɗanda za ka aiki da su za su yi daraja. Amma yanzu idan siyasar ta koma ana maganan babu kowane fati sai fati guda, mu dai ni dai ina cikin 'yan siyasar da ba sa so. Shi yasa ce maka Kebbi.
Eh, kamar yadda ka ce a
Na ce maka ina son a samu wanda za a yi zaɓe da shi, a yi zaɓe a kasai, ka gane? Shi wanda a gwamna ya ci zaɓen zai darajanta mutane. Shi wanda kuma bai ci ba, an koya mai lesson, kuma zai buɗe mutane.
Lallai kuwa.
Ka gane? Amma middin abu siyasa ta zama babu adawa, ta zama haka kawai, wai fati guda, kamar yadda ake so a zaman ni ina fatan kada ya kamata ma a yan PDP, na yi mamaki.
za ta zama ba za a san darajar mutane.
Saboda PDP a yanka diba da inda zaɓen nan da aka yi, muna da suna da gwamnoni goma sha nawa?
Eh, 18.
18. APC tana da nawa?
20 da
A'a, suna da 18, APC na da 19. In ka haɗa ko sha bambancin, ai dan bambancin kaɗan ne.
Oh, lokacin bambancin haka ne, Dan bambanci. A wannan na da 18, wannan na da 22, sannan sauran jam'iyyu ɗaya ɗaya haka suna Haka.
Suna da dan wani abu. To kaga wannan shine siyasa. Amma da duk muka koma ana tunanin komi ya koma wuri guda, ai da 'yan siyasa da kowa, in aka hau gwamnati, to ba za a ji shawarar mutane ba. Ita kuma siyasa ta jama'a ce, shawarar ake so don a kulla mu mutane alhairi.
Ya kake kallon wannan rigima ta batun sauya Kashim Shettima a matsayin mataimakin a takarar shugaban kasa? Duk da cewa gwamnati ta fito ta karyata, amma wasu na ganin har yanzu kama akwai wannan, saboda zargin da Amurka take yi na wannan kisan kiyashi da ake yi wa Kiristoci, da haka take ganin ya kamata a rage ƙarfin wannan tikiti na Muslim Muslim. Akwai kana ga yiwuwar cewa propaganda ne mutane ke, koko akwai wannan magana a ƙasa na lallai sai an canza Kashim Shettima?
To, ka san ɗazuna ya wata magana, Malam Umar, na ce siyasa ta kumshi abubuwa iri da iri cikinta, ta ƙunshi mutane iri da iri cikinta. Na farko dai, in ka ji an fara magana, kakkare na ta
kuma ɗauke ta da muhimmanci.
Kuma kada ka ɗauke ta da muhimmancin da za ta iya zama lalura. Amma Hausa na karin magana, suka ce in babu rami aka ce makaho, mi kawo maganar rami. Wannan sai mu dube shi da idon basira.
Haka ne.
Amma dai na san Amerika ba su za su yi mun da zaɓi Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Kuma wannan Muslim Muslim ticket, ko da ba a yi bai abin nan namu ba, mu dai a musulunci ya taimake mu. A musulunci mu ya taimake mu, saboda mi wannan lokaci ba mu da labarin ai mu yi Muslim Muslim ticket, su ko Kiristoci sun yi Kiristan Kiristan ticket.
Eh, amma ba a Amma a ƙuri'a da suka yi ko?
Ba hito ga hili ba. Amma a ƙuri'a.
Tunda Tunda a zahiri ai Datti Babu Ahmad shi ne
Ai a ƙuri'a. Eh, Datti Babu, ai Datti Babu an yi ne, amma ba don shi aka yi ba.
Eh, ba don shi.
An yi don Peter Obi da jam'iyyarsu da suka yi ta
Ta Labour.
Ta Labour.
A ƙuri'a dai Kiristan Kiristan din aka
Kuma a ƙuri'a din shi ne ce ai ya unhwane mu, saboda mi yanzu ai mun kamar yanzu ce an yi walƙiya, gari ya waye.
An gane cewa
An gane yanzu misali ba mu zaton tunda nan an hito bayyane saboda lalura ce ta sa aka zo aka yi Muslim Muslim ticket, saboda inda shi shugaban ya hito da kuma shi wanda aka sa. Amma su ba a sani ba, a dukumce suka yi Kristan Kristan kuri'at, ba su hito ga hili ba, amma dai don Peter Obi suka yi.
A sosai.
So kaga wannan ya taimake mu a musulunci. So ni abin da nake cewa, wannan dai sai an yi a hankali, in ma za a yi shi an samu wane ne yake da zai iya zama shi zai gadi Kashim, saboda akwai dambarwa wurin ƙwarai da gaske, sai an yi a hankali.
Ba za a san maci tuwo ba
sai miya ta ƙare.
To ranka daɗe, muna godiya. Na so a ce mun zarce haka, amma saboda lokacin da aka ɗibar wa shirin ya kawo jiki, muna godiya ƙwarai.
Masha Allah, ina godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, masu kallon mu duka duka nan zamu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, gogarma siyasa, ɗan kasuwa, basarake, wato Alhaji Musa Abubakar Dan Malikin Kabin Argungu, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i na dambarwar siyasa da kuma guguwar sauyin sheka a Najeriya. To da fatan kun amfana, ko in ce mun amfana da wannan tattaunawa daga gare shi. To a madadin shi bakon da kuma Mr. Benedict da Pamela wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada mu da ku, a madadin Mr. Ruben Okala wanda babban manaja na wannan gida, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'asala.